Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. In Allah ya yarda, a yau jawabin da za mu gabatar da shi ne akan fa'idodin da tsamiya take da shi, ma'ana amfanin da tsamiya take da shi ga lafiyar ɗan adam. Babu shakka tsamiya ta kasance wata itaciya ce mai tarin amfani, komai nata yana da kalar amfanin da yake da shi ga ɗan adam. Ana sarrafa ta ta ɓangarori da dama a ɓangaren kiwon lafiya, musamman a wuraren Hausawa da kuma Sinawa, ma'ana mutanen ƙasar China. Suna yawan amfani da tsamiya ta ɓangaren abin da ya shafi abinci, girke-girke tare da magunguna. Tsamiya tana da amfaninnika masu tarin yawa ga lafiya, dalili kuwa shi ne sabida tana da tarin sinadarai a cikinta, wa'inda sinadaran nan suna da alaƙa da lafiyar ɗan adam. A cikin tsamiya akwai sinadarin vitamins kala-kala, sannan a cikin tsamiya tana ɗauke da sinadarin calcium, tana ɗauke da sinadarin potassium, tana da sinadarin protein a cikinta, sannan a cikin tsamiya akwai sinadarin iron da makamantan haka. Wannan ne dalilin da ya sa da yawa daga cikin amfaninnikanta ya fi alaƙa da ciki. Ana amfani da tsamiya wajen magance matsalar cushewar ciki, haka kuma tsamiya tana maganin zazzaɓi. Tsamiya ana amfani da ita, ma'ana duk wannan maganar da nake yi akan ‘ya'yan tsamiyan ne, ma'ana wanda ake jiƙawa ana yin kunun tsamiya da shi. Tana maganin mura, tana maganin ƙaiƙayin maƙogwaro ko kuma ciwon maƙogwaro. Akan zuba ta a cikin ruwan ɗumi ko a jiƙa sannan a riƙa sha. Tana maganin ciwon maƙogwaro ko kuma ƙaiƙayin maƙogwaro, musamman wanda mura take haddasawa. Shan ruwan tsamiya yakan ba wa mutum kariya daga kamuwa da matsalar cancer. Sannan tsamiya ana amfani da ita wajen maganin ciwon ciki. Haka kuma tana da matuƙar tasiri a wajen mata ta ɓangaren ciwon mara wanda ake yi na lokacin al'ada, har da ma wanda ba lokacin al'ada ba. Idan mace ta kasance tana fama da yawan ciwon mara, abin da kawai ake so shi ne a samu tsamiya a jiƙa, idan ta jiƙa kar a murje ta a ciki, iya ruwan da ya taso banda ruwan diddigar, sai a tace wannan ruwa, sai ta riƙa kurɓa safe da yamma ko kuma ma sau uku a rana. In Allah ya yarda za a samu sauƙi sosai daga ciwon mara. Sannan daga cikin irin amfaninnikan da tsamiya take yi ga lafiyar ɗan adam, tana samar da wato cikakken yanayi na cin abinci ga wanda yake fama da matsalar rashin cin abinci. Ana jiƙa tsamiya ana sha, tana buɗe ciki, ta buɗe ƙofofin hanji, ta wanke wa mutum uwar hanji ta yanda in datti ya taru a ciki zai fita cikin sauƙi ba tare da ta haddasa wa mutum gudawa ba.
Sannan daga cikin irin amfaninnikan da tsamiya take da shi, musamman tana da amfani sosai sosai wajen daidaita gudanawar jini a cikin jikin mutum. Sannan tsamiya idan mutum ya zaƙe wa amfani da ita, kamar namiji kenan, tana rage sha'awa. Idan namiji ya kasance mai yawan sha'awa, to in yana jiƙa tsamiya yana sha, zai samu sauƙi daga hakan. Idan kuma mutum yana da iyali ne yake haka, to zai dawo ya zama rarrauna. Wannan kenan. Sai dai duk da irin wannan tarin amfaninnika da fa'idodi da tsamiya take da shi ga lafiya, tana da kalolin nata illolin wanda take da shi. Tana hana mutum ƙiba. Idan har mutum yana yawan shan tsamiya, to fa babu shakka zai riƙa tsukewa yana ramewa. Tana hana mutum yin ƙiba. Kun ga kenan ga wanda yake da ƙiba, idan yana amfani da ita za ta riƙa ɗan sassauta masa ƙibarsa, ko kuma ya zamana cewa ya tsaya a yanda yake ba tare da ƙibarsa ta riƙa hauhawa ba. Sannan yana daga cikin illolin tsamiya ga waɗanda suke fama da matsalar ciwon suga. Idan har suna amfani da tsamiya, to za ta ƙara musu illa a cikin jikinsu. Sabida haka wanda ya san yana da matsalar ciwon suga, babu buƙatar ya yi amfani da ruwan tsamiya a matsayin magani. Bayan haka kuma, wato duk da irin wannan amfani da ‘ya'yan tsamiya yake da shi, iccenta da ganyenta, shi ma yana da kalar nasa amfanin. Wancan ma ba wai na faɗa duka kenan ba, na taƙaita ne gwargwadon yanda lokacin zai isa, amma tana da amfaninnikan da suka fi haka yawa. Ana amfani da ganyen tsamiya wajen magance matsalar ciwon haƙori ko kuma dattin haƙori. Akan haɗa ganyen tsamiya da ganyen ɗorawa da ganyen bagaruwa, a haɗa su waje ɗaya a daka, in suka yi gari a riƙa sa brush ko asuwaki ana wanke baki da shi. Yana fitar da dattin haƙori, sannan yana maganin ciwon haƙori ko da amosanin haƙori ne. In Allah ya yarda za a samu sauƙi daga haka ɗin. Sannan bayan haka, sassaƙin tsamiya ana amfani da shi wajen magance matsalolin shaiɗanu, kamar wanda yake fama da matsalar jinni ko irin cututtukan da jinni suke haddasawa a jikin mutum. Ana amfani da sassaƙin tsamiya, sassaƙin aduwa, ganyen runhu tare da sabara, sai a haɗa su waje ɗaya a daka su zama gari, a tankaɗe tsakin a riƙa wanka ko turare da shi, garin kuma a riƙa jiƙawa a ruwa ana sha. Yana maganin jinni, yana maganin sihiri ko sammu da makamantan haka. Waɗannan kaɗan kenan daga cikin irin tarin fa'idodi da amfaninnika wanda tsamiya take da shi ga lafiyar ɗan adam, amma amfanin ya wuce iya haka. Kawai sai dai mu taƙaita, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.